Shi wannan da kuke gani shine abin da muke kira concrete precast panel. Abu ne na zamani da ya fito wanda maimakon da zaka je ka ɗauki lokaci, ka ɗauki watanni kana gina gida ko kana erecting wani structure, da wannan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a baka result. Sannan kuma abu ne da is very durable and is very qualitative. An yi shi da modern machineries wanda za su compacting kuma strength ɗin shi ya fito da ƙwari sosai. So wannan shine abin da muke yi a nan. Ga su nan, we cut them according to the meters da mutum yake so. We build with them, we roof with them.
To amma wannan sai wanda iya ko?
Yeah.
To ya ake haɗa wannan har ya zama gida?
That's why we said it's a technology, it's a new innovations that we bring in Katsina State. It takes us years. We went for seminars outside of the country to learn how to make use of this, and we bring the certified engineers and architectures. We sent them, mun tura su wurare da dama, sun je sun yi course, sun yi training da mu kanmu mun je mun gani, muka koyo, muka samu ilimi akan wannan abu, sannan muka dawo kuma muka kawo practice nashi a Katsina State.
Yanzu idan ka misali mutum zai gina gida irin yadda muka saba, to zai ɗauke shi wata 3, wata 4. To shi wani zai ɗauke shi tsawon lokaci?
Insha Allah this za ka iya yin shi cikin sati 3 or less, ko ma bai ko wanda bai kai ma sati 3 ba. Sannan da advantage of this shine amfanin shi da ya fi yawa a cikin wannan shi ba kamar kaga block, ƙaramin block da muka sani a nan shine 4 inches ko sai 6 inches da muke amfani da shi. So in kai amfani da wannan kai gini, za ka samu maximum space da kake buƙata a cikin ɗakinka because it reduced that amount na space da yake wancan yake covering. Shi wannan gashi nan shine wannan abin da muke kira da suna T-shape. Amfaninta a cikin gini wannan, in ka zo za mu zo maimakon duk shine abin da yake sa gini yake sauri. Kawai za ka ɗauka ka je ka ajiye inda ginin ka ya taho haka, ya taho haka zai shiga inda kake so ka ɗauki gini ka raba tsakiyar gini, kawai wannan za ta ɗauka za ta shiga ta crossing. So abinda za ka tsaya ka zauna sai ka zuba linta, ka zuba wane ne, ka zuba wane ne, yanzu wannan cikin 'yan mintuna ka haɗa ka wuce ka ci gaba.
To yanzu a nan Katsina akwai ginin da aka fara da wannan?
Ya, muna da su da yawa a nan cikin gari.
Na gane.
Muna nan muna Wannan duka da su muka yi completely.
Duk da wannan da wannan?
Kuma ga wani sample can ma, we can go and have a look at it. Ga kuma wannan ita ce muke kira L. Ita kuma duk lokacin da ka zo kan ginin ka ya taho kan kwana, za ka amfani da ita ka sanya kawai sai ka ɗauki ginin ka ya ci gaba.
So muke su kamar yadda kuke ganin su da girma gwamna ya ba da aiki na a yi, kuma kamar yadda kake gani sai sun dinka, kuma mutanenmu da suka aka koya mu yin su da wannan technology da ba za a samu. So yanzu technology din is transferred come
Abun mu ne na'urar
mu da mun yi abin mu kuma mu za mu yi amfani da
Maintain kuma abin ko ƙarfe biyun dare ne ko Rush sai ka haɗa ya gyara
za a kira sai a zo a yi. gyara.